Kayan kwastoma Maiduguri. Wannan baiwar Allah babbar kwastoma ita ce Babangida, al'amari ya lalace, mai gida ya canza. Ta ce a mun haɗi na musamman wanda zan dawo da shi hayyacinsa. Na ce to, da farko dai ga farashin zuciya. Farashin zuciya abu ne wanda duk taurin kan namiji, duk yanda yake jin kansa da jan aji, da yardar Allah wannan farashin da za a saya zuciyarsa ne, ciniki ɗaya, bugu ɗaya an kai ƙarshe. Sannan ne ga kuma wannan zumar kotun ƙoli. Kin san 'yar uwa, kotun ƙoli da an yanke hukunci kotun ƙoli to an kai ƙarshe. Raba gardama kenan zumar kotun ƙoli. Sannan ne na sa mata zumar sabon budurci. Sannan na sa mata sashi a loko da bujen kishakaf. Suna taka rawar gani wurin dawo da martaba da daraja da matsayin mace, suna kuma sa a ji daɗin mu'amala. Sannan ne na sa mata kusurwar daɗi. Kusurwar daɗi shi kuma yana sa namiji ya ji cewa babu wata mace da ta kai ki komai ma a duniya. Yana da kyau, haɗi ne na musamman. Sannan ne akwai wannan turaren da na sa mata, dangin arziki. Dangin arziki shi kuma turare ne mai sulhunta ma'aurata, wanda daraja da matsayin mace za su dawo a zauna lafiya. Sannan ne na zo na sa mata wannan mallakar bazata. Bazata aikin malam, mallaka ce. Na sa mata sabon shiri. Shi kuma zai matse mace, zai haɗe ta, zai game ta, za ta zama kamar ma ba a taɓa mu'amala da ita ba. Shi ne amfaninsa. Sannan na sa mata shakilaƙa. Shakilaƙa shi ma na mallakar zuciyar namiji ne. Ƙarshe kankat na sa mata dafa'i wal jalabu wal muhabbati, wanda shi kuma karya sihiri, kwarjini, mallakar namiji, shiga zuciyarsa, samun kyautuka, goge duk wata a ransa da kuma samun babban matsayi. 'Yar uwa, yanda kika san kin ɗau hayar kafinta ya buga mai ƙatuwar kujera, zama daren mai naƙuda ta samu katifa. Wannan dafa'in wallahi duk mace da ta san darajar kanta, ko mai aure ko mara aure, in dai ta mallaki wannan dafa'in, har maza za su iya amfani da shi. Dafa'i sirri ne da aka shirya saboda matsaloli da yawa wallahi. Ba zan iya ma bayanin iya abubuwan da yake yi ba. Turare, hayaƙi, sorry, sabulu, hayaƙi, turare. Allah ya sa mu dace. Babangida Aznela likitan.